Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, ‘yan uwana. Ina son yi amfani da wannan dama ɗan ƙanƙani in yi magana ko in ce da tsakana da ‘yan uwana ‘yan fim, ko in ce abokanai na wanda muke masana'anta ɗaya da su. Saboda kun ga muna da matuƙar yawa, haɗuwar mu tana yana da mugun wahala. Tsaka akwai jaruman da rabona da su ma ni an fi shekara ɗaya ko biyu, sai dai on social media haka, ko waya ba a yi su. Amma ka san mutane da yawa za su ga cewa kamar ana kullum muna tare ne. So ba wani abu ba ne gaskiya, akwai dan matsaloli da nake fuskanta wanda na daɗe ban yi magana ba, saboda maganganu na suna da kaifi, ana yawan ɗaukar magana ta a juya ta ta zama wani abu daban, ko in yi rubutu in yi posting ko wani abu. So duk na daina. Na yin abin da tabbatar da cewa kawai sana'a ta ne zai taimake ni ko zai taimaki wani idan na yi masa. Ba wai ina yi ba na yin selfishness, ko kuma in ce ba na yin eye service, in yi maka sa maka account ɗina saboda kana da amfani da za ka yi mun ko saboda wani abu na ban yi. Ina yi ne fi sabilillahi. In kai abu mai kyau, ko baka magana ba, na zan iya yi maka wani abu da na san zai baka gudunmawa a kai. So ba wani abu ba ne gaskiya. Na san problem da yan fim da yawa, ko kuma in ce abokanai na da yara na da shauransu. So na yi ƙoƙari a wannan lokacin matuƙa da na samu matsala da su, na sha wahala confirm. Ka san idan ka saba da abu a rayuwa, sai ka ga cewa lokacin da ka rabu da wannan abin ka shiga wata damuwa, depression, stress, tension duka ya hau kanka. So idan aka samu matsala tsakanin yara ko abokai ko in ce aminai, so a addinance ma ba a so a ɗauki dogon lokaci. Saboda me? Saboda idan aka ɗauki lokaci, ni zan je in sake samun wasu abokan in koyi zama da su, kai ma za ka je ka yi samun wasu abokan ka koyi zama da su. So da idan zaman ka ya zo daidai da wanda ka san canza, to wanda ka samu matsala da su fa, so maganan dangantakar nan ta lalace, sai dai kuma maybe a dawo ana yin hi hi haka, babu gaba babu rigima. So haka ne lokacin da na rasa matsalan nan, na shiga damuwa, depression, komai. Amma kwana a tashi Allah na ta building din yadda zan controlling kaina, yadda zan yi rayuwa ni kadai ba tare da na sa wasu mutane da yawa sun zama guardian ɗina ko sun zama min pillar ba. Ne ta ƙoƙari kuma Allah ya bani sa'a na yi making, na zama tsayin, na tsaya tsayin daka ni kadai ba tare da na kallon wani za a yi min wani abu in ce wani ya rama min ba, ko zan iya yin komai da kaina. So ba ni da haƙuri gaskiya. Sannan still na zo na yi working akan wannan abin shi ma, na koma za a zage ni, a ci mutunci na, faɗin wani abu a kaina, kuma in kau da ido, wanda mutane da yawa suna yi min kallon irin mutumin da ya kamata a ce da duk irin waɗannan abubuwan sun zama mai jiki. No, ni da na taso a wannan masana'antan ban taso na fuskantar irin waɗannan abubuwan ba, sai da ɗaukaka take ta karuwa, take ta karuwa, sai wannan ya bullo, wannan ya bullo, wannan ya bullo, sai na zama cewa kusan na zama threat a gurin mutane da yawa. Kuma kowa burin shi in ya zage ni ko kuma ya yi faɗi wani abu a kaina shine ya burge. So da na yi ƙoƙari na koma gefe, sai na yi Allah ya haɗa ni da wasu a hanyar tafiya ta wanda su kuma suka amince da su ma za su yi mu'amala da ni. So ba za ka ba a yi wa bawa mugun fahimta don wani ya maka laifi ka ce wani ma zai iya maka shi. Shi yasa kullum nake jarraba yin alakan da wasu sababbi. Still na ɗan samun problems ɗin, amma dai da yake yanzu na gano wanda a baya shekara ɗaya biyu da ta wuce, yaro na zai shiga gidana kai tsaye ba tare da an masa shamaki ba. Abokina kawai za a shiga gidana kai, ko fan ne da ya zo zai iya samun dama ya shiga gidana. Saboda haka na ce ba na so in wulaƙanta fan ko wani yaro ko wani abu saboda abin da Allah ya min. So kawai sai na bari haka ake shiga. So hakan shi ya jawo min duk wata matsala da nake da shi a baya. Alhamdulillah, yau na rayuwa ta ni kaɗai ba tare da wani aboki mai wanda zai daki ƙirji ya ce ni abokinsa ba ne, na da license ɗin da zan shiga gidan shi kai tsaye ko yana nan ko ba nan, babu shi, babu shi. Saboda haka na yi ƙoƙari na yi build wannan relationship ɗin daga da ni kaina, ni kaɗai ni ne abokin kaina.
Sai kuma kalilan da yanzu Allah ya haɗa da su nake muke ƙoƙarin building alaƙa tsakaninmu. So abin da nake so in yi magana takamaimai a nan shine, ana ta cewa zanga text ko a kira ni a waya ko a yi min voice note, "Adamu Zango, ka riƙa rufe sirrinka saboda abokananka ko kuma yaranka suna ɗaukan sirrin gidanka suna fita da shi kaza da kaza da kaza." Idan na tambaya na ce wai me aka ce a kaina, sai ka ga an faɗi wani abu wanda ban san shi ba, baya ma faruwa a kusa da ni, ballantana wani na kusa da ni ma. So sai a ridaita wa a ce can an je kaza, an ce kaza, an ce kaza, ba ka rufe sirrinka ba. To ni na kasa rufe, na kasa gane menene wannan sirrin da bana iya rufewa. Ni dai ina gani kamar abu guda uku su ne babban sirri ko huɗu wanda mutum yana aikatawa yake bukatan a ce yana rufe su saboda mugayen abu ne. Na farko shine shirka, na biyu luwaɗi, na uku zina, na huɗu kuma kawalci. So idan kana ɗaya daga cikin waɗan, ko kuma in ce yankan kai ko caca ko wani shan giya, irin waɗannan abubuwan idan kana yi su ne ba za ka riƙa rufewa, dole sai wanda ke kusa da kai kaɗai zai iya gani. So ka gani idan ya je ya faɗa ko in kwasa matsala ya tona ma asiri, kamar za ka shiga cikin wata damuwa. So babu ko ɗaya. So amma duk da hakan zan ji an ɗauka an ce kaza, an ce har ma kai har sakar mun mata ma aka yi kwanan nan. Ana ta yawo kaza ya saki matarsa, ai dama halinsa ne ya sake ta kaza da kaza. A can Kebbin ma ce ma aka yi har gidansa ake zuwa wai aje a ganta wai Adam Zango ya sake ta. So irin waɗannan abubuwan su ne suka sa na ce bari in yi magana da abokanai, ai yan uwana yan fim, don su fahimta. Har yanzu ina da masoya kaɗan a cikin masana'antar, amma abin da na sani shine masoya na, yan kallo na, ba ni da problem da su. Allah ya bani, ba abin da zan ce wa Allah. Kuma na tabbatar da cewa ina da kyakkyawan fahimta da su saboda na fara gyara abubuwan da yake jawo min ɗin ban aikata ba, ba a ce na aikata. So a nan shine duk wani masoyina da yake cikin wannan masana'antar, mace ko namiji, yaro ko babba, roƙon da zan yi masa kawai a nan shine don girman Allah ku daina baiwa munafukai ko makiya taburma da za su zauna a gabanku su riƙa ce muku kaza ne, Adamu Zango kaza, Adamu Zango kaza, Adamu Zango kaza, kuma ku ɗauki waya ko ku ɗauko ƙafa ko ku yi min text ku ce abu kaza, ka riƙa rufe sirrin ka, ai nan jiya ake magana ake cewa kaza. To ina soyayya? Ina soyayya a gurin mutumin da zai shimfiɗa tabarma a kawo masa aibin ka bai ɗau mataki ba kuma ya kira ka ya gaya maka? Babu soyayya wallahi. Wallahi tun da na samu matsala da mutane na kalilan, sai na sa a raina cewa fa wata rana za a iya daidaitawa. Don haka bari kawai mutum ya kautar da kai saboda kar ka je kana wasu maganganun wanda idan ka zo ka shirya da mutum wata rana za ka zo kana jin kunya ka zama sarkinsa. Sai na yi wannan ƙoƙarin. So amma duk da haka su ba su daina ba. So abin da nake so ba wai so nake su daina ba, Ubangiji Allah ya ƙara musu lafiya da nisan kwana su ci gaba da zagi na da min kazafi da duk faɗan abin da suka dama kaina. Amma masoyana da suke cikin masana'antar waɗanda suke iya haɗuwa da ni, ina roƙon ku don girman Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a daina faɗa min cewa an ce na ce. In dai kai masoyina ne, wani ya zo ya zauna a gabanka ya ce abu kaza abu kaza, to gaskiya ni ba na buƙatar ka kira ni ka ce min an ce kaza. Shawara ce za ka bani, to ba shawara ba ce ni a wurina. Inda shawara ce kai za ka yi maganinta. Don Allah don Annabi, ‘yan uwana, abokaina waɗanda na san cewa da akwai mutunci tsakaninmu, don girman Allah ku taimaka a daina faɗa min cewa wane ya ce, wane ya ce, wane ya ce, a daina tura min text, a daina min voice note. Ubangiji Allah ya ƙara ya ba mu zaman lafiya a Najeriya, ya taimaki addinin Musulunci, ya taimaki arewacin Najeriya, kuma ya ba mu ikon zaman lafiya. Wallahi wallahi wallahi, duk wanda yake tunani ina rigima da shi, wallahi tallahi a zuciyata na goge shi, na mai da duk wani abu da ya faru tsakana da koma waye na aje shi a baya. Ba na tankawa, ba na kallo. Na yi haka ne ba don komai ba saboda a daina ce min an ce an ce. Duk wannan dogon surutun da kuka ina yi, kawai abin da nake so kenan. A taimaka a daina faɗa min. Idan za ka yi kishi na ko kana ƙaunata, to ka kare min mutunci na. Idan an faɗa a gaban ka za ka iya ɗaukar mataki, ɗauka. In ba za ka iya ba, ka kori wanda zai faɗa maka. In kuma ya gaya maka, kar ka gaya min.